Ɗauko mani Sahihul Bukhari.
Madalla.
Ɗauko Sahihul Bukhari. Zaka sha mamaki alarama, tun da ake tafsirul Qur'ani bil Qur'ani baka taɓa mamaki irin wannan ba. Baka taɓa mamaki irin wannan ba. Na farko, na san kun san da hadisin nan na cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 224, mun sha karanta shi, cewa wannan hadisin da aka yi wa Annabi ƙarya, aka ce shi Huzaifa ya ce ya ga manzon Allah wai ya yi fitsari a tsaye a bolar wasu mutane. Ai mun karanta hadisin anan ko?
Ƙwarai ko.
To bari ku sha mamaki yau. Ba wannan hadisin nake so in kawo ba. A daga Sahihul Bukhari, ga Sahihul Bukhari. To in ba ku manta ba, an ce an Huzaifa qala atan Nabi sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin fabala qa'iman, cewa wai manzon Allah ya je bola wasu mutane yayi fitsari a tsaye. To ba wannan ne abun mamakin ba. Ka je cikin Turmuzi, shi kuma a Turmuzi hadisi na 12, ba da nisa ba. An Aisha, daga Aisha, aka ce Aisha ta ce man haddasakum, duk wanda ya baku labari ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ya bulu qa'iman, yana yin fitsari a tsaye, fala tusaddiquhu, kaku gaskata shi, ƙarya yake.
Na'am.
Kuma hadisin ingantacce ne. A can ƙarshen hadisin ma aka ce manzo Allah faƙala ya ce ya Umar, ya kai Umar, la tabul qa'iman, kakka sake kai fitsarin tsaye, ba kyau. To ku masu ƙarya suna, me yasa kuka yi son wancan hadisin na cewa ya yi fitsari a tsaye, bayan ga wani cikin Turmuzi, shi kuma Aisha ce aka ce ta ce matar shi ce fa?
Ba a taɓa karanta shi ba kuma.
Ba a taɓa karanta shi ba, ba ruwan kowa da shi. Eh?
Ana kariya ne shi.
Shi saboda shi na kariya ne.
Ƙwarai ko.
Kuma ku kuka karanta mana a littattafan ku, kuka gaya mana Aisha ita din matan manzon Allah ce, kun karanta mana mun ji. To tambayar da zan yi shine, gashi ta ce duk wanda ya baku labari, man haddasakum, duk wanda ya baku labari yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bulu qa'iman, yana fitsari tsaye, yace fala tusaddiquhu, kakku gaskata shi.
To.
Kuma yace ya Umar, ya kai Umar, la tabul qa'iman, kakkai fitsari tsaye. To ya aka yi waɗannan hadisan? Yanzu tambayar da gare ni shine, idan ka haɗa hadisan wa dole ɗaya ya ƙaryata ɗaya.
Dole ne.
To kuma babban abun mamakin ni in abun da ya fi ɗaure man kai, ya aka yi ku masu ƙarya suna kun yi gaskata wancan na cewa ya yi fitsarin tsaye, amma ga ya cikin Turmuzi kuma an ce ƙarya ne, ku kuma duka hadisan ingantattu ne, ya aka yi kun yi son wancan na fitsarin tsayen? Me dalili?
Gaskiya ne.
Ya kamata mu dawo tete mu, shi yasa abun ya ɗaure maka ya. Abun da abun ya ɗaure mana kai shine tunda dukkan su ingantattu ne, to me dalilin da yasa kuka yi son wancan ba ku son wannan?
Akwai mamaki.
Shi yasa ai ce maka duk hadisin da ya ɗaya daga cikin biyun nan ko ya ƙaryata aya, ko ya ci mutuncin manzon Allah, ko ya zo da ta'addanci, kai ka san ƙarya aka yi wa Annabi, ba Annabi ya faɗi wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Kawai wasu ne suka shirya suka yi mashi ƙarya. Tunda yanzu ga wannan hadisan da sun yi kilashin.
Ƙwarai ku.
Nan an ce Aisha ce tace man haddasakum annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yabulu qa'iman fala tusaddiquhu. Duk wanda ya baku labari yace Annabi na fitsari tsaye, yace ku gaskata shi. Sannan can ƙarshen hadisi yace ya Umar, ya kai Umar, yace la tabul qa'iman, kakkai fitsari tsaye. To kuma ga wancan hadisin shi kuma na Sahihul Bukhari, wannan a Turmuzi ne, hadisi na 12. Duk mai Turmuzi ya ɗauko ya duba hadisi na 12.
Gaskiya ne.
Ai ba nesa bane, hadisi na 12.
Ƙwarai ku.
To wancan kuma na 224 na cikin Sahihul Bukhari, shi kuma shine aka ce ya je bola wasu ya yi fitsari tsaye. To ka haɗa hadisan ka ga ya abin zai yi ne.
Bai yiwa, ba su haɗuwa ai.
Ba su haɗuwa. Allah ramma.